Al'umma a Najeriya na ci gaba da cece-kuce tun bayan sanarwar da Jami'ar European American ta fitar, inda ta barranta kanta daga digirin girmamawa wanda aka baiwa shahararren mawaƙin nan wato Dauda Kahutu Rarara. A cewar jami'ar, an gudanar da taron bayar da lambar yabon ne ba da izininta ko amincewarta ba. Tun a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne dai aka shirya wani taro a otal ɗin Nicon Luxury da ke Abuja, yayin da wasu mutane da ke alakanta kansu da jami'ar ta European American wadda take a jamhuriyar Panama suka karrama mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sakamakon tallata al'adu da zaburar da matasa da mawaƙin ke yi. Bikin bawa Rarara digirin girmamawa wadda ya samu halartar manyan mutane a Najeriya, ciki har da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Honorable Nentawe Yilwatda, da gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, da ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi Honorable Bala Wunti, da wasu 'yan majalisar tarayya da sauransu.
Wuce hannun kare duka na ka wuce uban mama kayi mun gashi na ana yi mun barka na ka wuce sai ka ji maganin na ka wuce kwararre ka ga maganin addu'a makami na ka wuce bai bararwa taimako makami na ka wuce bai jirawa tallafi makami na ka wuce bai shiruwa.
Sai dai wani abu da ya fi jan hankali game da lamarin shine yadda aka bankaɗo cewa tun da farko ita kanta jami'ar mata bogi ce, kuma an daɗe ana zarginta a matsayin wadda ke bayar da takardun karatu marasa inganci ta hanyar amfani da yanar gizo ba tare da amincewar hukumomin tantancewa ba. Bugu da ƙari, masana sun ce ko da jami'ar ta karrama Rarara da digirin na girmamawa, to fa wannan karramawa za ta kasance ta bogi ce, domin kuwa makarantar kanta ba ta da sahihanci ko rajista a hukumance. Sai dai duk da wannan turka-turka, mutane da dama na ganin cewa Rarara ya cancanta a bashi wannan lambar girmamawa, musamman a fannin humanitarian service, wato dai wajen taimakon mutane ta hanyar tallafi da kawo ci gaba. Kazalika wasu na ganin cewa ko don ƙwarewar Rarara a fannin waƙa ya cancanta a bashi irin wannan digiri na girmamawa, duba da yadda yake yada adabin Hausa, kamar dai yadda Jami'ar Ahmadu Bello ta karrama fitaccen mawaƙin nan wato Dr. Mamman Shata da irin wannan lambar yabo, yayin da wasu ke cewa Nigeria Defense Academy wato NDA ta ba wa marigayi Dr. Maitama Sule digirin girmamawa saboda humanitarian service a matsayinsa na mutum na mutane. Waɗannan dalilai guda biyu ya sa wasu ke ganin Rarara ya cancanta a karrama shi da digirin na girmamawa. Sai dai wasu masu sharhi na ganin yawancin masu adawa da wannan digiri na Rarara to fa suna yi ne dalilin saɓani irin na siyasa. Amma dai masu hasashe na ganin cewa ko ba daɗe ko ba jima akwai yiwuwar mawaƙin zai rabauta da wannan lambar girmamawa ta dakta. A wani labarin kuwa, 'yan Najeriya na ci gaba da bayyana takaicinsu tun bayan wata sanarwa da ministan kuɗin ƙasar ya yi, inda ya ce gwamnatin tarayya ta raba kuɗin da ya kai kimanin naira biliyan 330 ga iyalai miliyan 19, wanda mutane sama da miliyan 70 suka amfana, kuma an yi hakan ne domin rage raɗaɗin talauci da ake fama da shi a faɗin ƙasar. Tuni dai jama'a da dama suka fara Allah wadai da wannan sanarwa, yayin da wasu ƙungiyoyin fararen hula suka buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta fitar da jerin sunayen waɗanda ta ba wannan tallafi, matuƙar dai ana so talakawa su yadda da abin da aka gaya musu. Ko a gwamnatin bayan ma dai an sha jin irin wannan sanarwa wadda ake cewa an raba wa talakawa maƙudan kuɗaɗe, amma daga ƙarshe ba a samun waɗanda suka ci gajiyar shirin, domin duk wanda aka tambaya sai ya ce bai samu ba. Wasu dai na ganin wannan wata hanya ce da 'yan siyasa ke amfani da ita wajen wawure kuɗaɗen al'umma, domin ko da wani bincike zai tashi to za a ce an raba wa talakawa ne, yayin da wasu ke ganin 'yan siyasa suna zaɓar wasu tsirarin al'umma ne da suke a jikinsu sai su ba su irin wannan tallafi, amma su fito duniya su ce sun raba wa talakawa. Zuwa yanzu dai talakawa a Najeriya na ci gaba da zuba ido domin ganin ta inda nasu tallafin zai bullo. Duba da cewa sanarwar da ta gabata ta bayyana cewa masu rabo ma tuni suka samu tallafin har kashi 3, yayin da wasu suka samu sau 2.